Addinina, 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 addinina ita ce ta saka ni a hanya. Na yi imani kuma ita ce za ta zama hanyar tsirata. Addini, addinina, addini, addinina. Ka san Allah kafin ka bauta masa tun farko. Nema ilimi a duniya kar ya zamo kayi rako. Duk girman ka, ka tashi ka nema, kar ka zamo soko. Gun yaƙi da jahilci ba kai ba ne mutumin farko. Ga sahabban annabinmu kullum sai sun yo sabko. Ba su duba irin girman da ke gare su su sassako. Ba don komai ba sai da rayuwarsu ta yo karko. Su sami ilimi don ko ina ya zamto sun leko. Addini na ita ce ta saka mu akan hanya. Addini na ita ke koya mana tarbiyya. Addini na ta nuna agun na ƙasan mu mu tausaya. Addini na ta koya mana mi zaman lafiya. Addini na yayi hani da mu bar zancen ƙarya.
Kenan kana da ikon da za ka yanke hukunci akan kayansa ko da baya nan. Kuma kai ma zai iya yanke hukunci akan kayanka ko da ba ka nan.
Wannan shine amintaka.
Mahaifinki ya ce in tambaye ki, cikin maneman nan naki guda biyu, wa kike so?
Umma, ai kin san tun tun can ni dama Sayyidi nake so, kuma babu wani abu da ya canza game da haka.
Wai mamaki kamar wai a ce kai ne yanzu ka samu nutsuwa, addini ya zauna a jikinka.
Kamata ya kawai a sa auren yaran nan, domin yaron nan gaskiya ya damu.
Alhaji Audu kenan. Ka san yaran yanzu fa ba a musu haka.
Oh, addinina, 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 addinina ita ce ta saka ni a hanya. Na yi imani kuma ita ce za ta zama hanyar tsirata. Addini,
أصبحت بخير وعافية. اجلس.
Farko nema ilimi a duniya kar ya zamo kayi rako. Duk girman ka, ka tashi ka nema
Yau ma karatun da za mu yi, za mu yi shi ne akan sallah. Domin ita sallah girman haɗari take da shi. Bayan kai da mata shahada ta yi ni, shaidawa ba wani ilahu in ba Allah ba, Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam manzon Allah ne, sai sallah. Innaha imaduddin. Ita sallah ginshiki ce ta addini. Man aqamaha faqad aqama ad-dina. Wanda duk ya tsaye da sallah, yayi ta yadda aka ce, yayi ta sanda aka ce, to ya tsaye da addini. Akwai wani mashahurin malami da yake cewa faqad qila hiya asna ashara alfa mas'alatu. Sallah da ka ɗaukar gwangwani ko buta daga sanda za ka yi alwala har ka ce assalamu alaikum, akwai mas'ala 12,000 a cikinta. Wacce muka sani? Don haka wajibi sai mun ta nanatawa. Nabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa awwalu ma yuhasibu al-abdu yawmul qiyamati, farkon abin da za a fara mutum hisabi ranar gobe alkiyama fi salati, a sha'anin sallah ne. Idan sallar nan aka duba aka ga ta cika, to komai ma ba za a binkita ba. Idan aka ga sallarsa akwai magana, akwai tasgaro a cikinta, to komai ma sai an binkita. Kuma man husiba Ba wanda duk aka yi hisabi akan aikinsa da iga baki ɗaya sai an masa hukuma. Wasu Allah salamata, muna roƙon Ubangiji ya tsallakar da mu.
Addinina, addinina, addinina.
Sani.
Lafiya da zan maka wani abu ne?
Sani, magana ce dama nake so in yi da kai.
Kana da lafiya?
Sayyada, ka rabu da ita.
For what, Dad?
Ka je ka nemi kowace ce, ko nawa ne ni zan kashe ma don aura ma ita.
But Dad, amma dai wannan ba shawaran ka bane.
Eh to, shawara ta ce ba shawara ta ba ce. Saboda mun zauna da mahaifiyarka, ita ta bada wannan shawara. Kuma na fahimci cewa kamar akwai abin dubawa a cikin wannan shawarar.
Look Dad, ni abin da nake so da kawai gaya mom ta cire bakinta a wannan magana. Kawai ta cire bakinta because ni ban san kowa in ba sai da ba. Ita nake so, ita nake so, Dad. I don't want anyone again.
Eh, Sani, tsaya, zo mana. Sani, zo. Sani.
Addinina, addinina.
Baka jiyo ƙanshi? Abin da ka fi so na ɗora maka. Bari in je, na san yanzu haka ma ya kusa da kuwa.
Gaske, shi yasa na ji ƙanshi ya mamaye falon, amma me yake dafa ne?
Abin da ka fi so mana. Tambayar Umma ne na ce menene ka fi so, ta ce min jollof ɗin taliya.
Daman fita kika yi kina ta bincike a kaina?
A'a, ko kaɗan. Kawai dai na kira Umma ne nake tambayar ta abin da ka fi so da kuma abin da ba ka so. Saboda in kyautata maka da abin da kake so kuma in guji abin da kake ki. Ka san zuciya tana son mai kyautata mata.
Gaskiya ne, Allah ya siffanta kyawawan mata farare da aljanna. Na tabbata kina ɗaya daga cikin su. Tashi ki je ki duba. Kar ki daɗe, dan kar ki bar ni a zaune ni kaɗai.
Assalamu alaikum jama'a, sunana Yusuf Muhammad Abdullahi, wanda kuka fi sani da Lukman a cikin shirin Labarina. Ina kira ga masoyana da ɗaukacin jama'a ga baki ɗaya da su kasance da mu a rukunin gidaje na Moonstone da yake Jahi, Abuja. Ina mai tabbatar muku, ku zo ku ga aljannar duniya. Na tabbatar za ku yi farin ciki.
Muradin Moonstone Estate shine bawa kowa zama a babban birnin tarayya Abuja. Moonstone Estate yana nan a Jahi a nan cikin garin Abuja. Brill Developers mu ne na ɗaya wajen samun gida a sauƙaƙe.
Masu iya magana suna cewa lafiya jari ce.
Kuma buƙatan inganta ta wajibi ne.
Sai dai hanyar inganta lafiyar yana da buƙatar yanayi mai kyau.
Da kuma ingantacciyar horo ta hanyar ba da ingantacciyar ilimi.
A bisa wannan tafarki ne makarantar koyon aikin jinya da kuma ungozoma, wato Dako College of Nursing and Sciences, ta yi zarra.
Inda take da ƙwararrun malamai masana harkan kiwon lafiya.
A makarantar ana karatun kimiyyar koyon aikin jinya, ungozoma da makamantansu.
Makarantar Dako College of Nursing and Science tana garin Sulejan Malam Auwalu.
A All Engineer Barrack, Rafin Sanyi, ta hanyar Madalla.
Domin ƙarin bayani sai ku tuntubi wannan nomban.
Ko kuma wannan nomban.
Ko ku je adireshin yanan gizo.
Kamar haka.
Makarantar Dako
College of Nursing and Science ita ce ta farko wajen samar da ƙwararrun ma'aikatan kiwon lafiya.
Addinina, addinina, addinina ita ce ta
Man ɗin nan da ka tarba na ga har ka ƙure mai wuta.
Kai kuma ga ka da san abin da
Ina kallo a wani tsaran ban kafa
A sai oga.
Sai oga. Sai oga.
Maiki.
Sai oga.
Ba ka so kan banza. Shin naka? Baka san na gida ba.
Sai godiya, oga.
Ina da wani aiki.
Ajalin wani ya kusa kenan.
A raye nake son sa, ba a mace ba.
An gama, oga.
Wani zai bakunci lahira kenan.
Amma ina son yi tafiya. Zan yi kwana 2. Idan na dawo, za ku ayyatar da wannan aiki.
An yi an gama.
An gama, oga.
Dar oga.
To Sayyidi, ni dai nan zan barka. Idan Allah ya sa ka isa ka gaya ma Sayyada ina gaishe ta.
Yawa shine can ko?
Mudiran masu mana.
A'a a'a a'a. Mudiran masu kafin
dan dakata to.
Haba Malam Abubakar, kai duk lokacin da zan tafi hira wurin Sayyada ba ka son kana raka ni. Me ya faru ne?
Wannan ba komai ba ne, insha Allah za mu samu lokaci sai mu ci.
To shikenan, ba damuwa. Zan ce kana gaishe ta. Insha Allah. Sai na dawo. Wato dan zuwa abin da yake ɗaga min hankali ko shine a wannan zamanin akuyarka akuya idan ta ɓace, ai ba za ka gane wannan ba. A ce kare ɗinka ya ɓace, ka neme shi ka rasa, ai abin tashin hankali ne. Ballantana a ce mutum sukutum an nemi mutum sukutum an rasa, wannan wani irin masifa ne.
To kuma ina Bala, ka sa abin da ya karkare dirme mini kaina? Yaron nan dai huɗu ta bakin Bature ce sun fulman ne, bai son rigima, bai son kurumniya, ko labari ma in yayi yawa saka gan yaro ne ya tashi ya wuce abin shi.
To shine ai abin Abin tashin hankalin shine ai.
A ce kuma ya bice.
Kaga dai mahaifin shi bashi da wani magaji da ya wuce shi. Ana sa rai idan yau babu malam, to shi zai gaji mahaifin shi wajen koyarwa da mutane yadda ake ibada. To a ce yau babu shi, to kaga ai
Akwai darmewa kai fa tsakanina da Allah, akwai darmewa kai.
Allah dai ya bayyana shi.
To, amma abun da ke faruwa, samu da ki magana malam, mu tattara komi mu wace ma Allah. Shi za shi maganin komi.
Ba wacewa ba, wacewa Allah kuma a barwa Allah.
In abin da mun a'a mun wani abin ma Allah kayan shi.
Kaga in ba za ka iya magana da Hausa ba, yi mun magana da yaren ka zan gane.
Kana jin yare na? Kai ba ka gaji shiriri ta. To ya saurara, kaga yanzu misali zobur zobur kana ladi twa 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 wasabi kusubi argina imposo wasa mata bokana da malinga naɗe. Isabo.
Me kake kenan?
A'a. Kaji kana. Ka dole mu je gari.
Kana da iskanci da yawa wallahi tallahi.
A'a, wai me ne muku ne? Me ne muku? Me yasa ku kawo ni wannan wurin da Allah?
Kai!
Ina ta tambaya me ne muku? Me
Ka dame mu da raki. Ba mu da ansan tambayanka. Mai ansan tambayanka yana hanyar shigowa. Ga nan ya shigo.
Ai dama na faɗa maka. Biri a hannun malamai yake dariya, idan ya zo hannun maguzawa sai kuka.
Ban yi mamaki ba, dan na san makaho ba ruwansa da kunya, dan ba gani yake ba. Amma abin da nake son ka sani, duk mutumin da ya shuka sharri a gonarsa take tsira.
Kai! Yana faɗi kana faɗi.
Ƙwarin gwiwanka ya burge ni ta yadda ka zage kana ta san ƙamomin zance ba tare da fargaba ba. Ka burge ni. Ko da yake ka ce duk wanda ya shuka sharri a gonarsa za ya tsira. Well, ni ko a jikina don bai daman ba. Domin kuwa ita jaɓa ba ta jin warin jikinta.
Idan ka manta ne, to zan sake yi maka tuni. Ina son ka sani duk mutumin da ka gani a doron duniyan nan, Allah ya riga ya rubuta ƙaddararsa a rayuwa. Idan Allah ya sayyada matata ce, babu wanda ya sai hana.
Sai kenan. Wannan duk zancen da kake yi sai in kana raye.
Ku zo mu je Site and Lifestyle.
Amincin Allah ya tabbata a gare ku. Sunana Muhammad Muhammad, MC Limsi, ɗan jarida, kuma jami'in kula da al'amura na yau da kullum. Shin bana maku albishiri ba, musamman ga waɗanda ke da buƙatar mallakar filaye masu inganci cikin sauƙi? To, akan ce ƙurun ƙus, zance ya ƙare. A katafariyar tsararriyar filin Queen Amina Layout da ke Mina, an fitar da tsarin gine-gine da ke da kayan alatu, kama daga shimfiɗaɗɗun tituna, wadataccen wutar lantarki, ruwan sha, tsaro da ma makamantansu. Queen Amina Layout na nan a jikin makarantar Hilltop ta baya da ke Mai Tumbi a garin Mina, wanda a halin yanzu an riga da an fidda tsarin tituna. Wani abin burgewan shine ba sai kun yi tunanin yadda za ku kai 'ya'yanku makarantu ba, duba da makwabtakar filin da wasu ingantattun makarantu na kuɗi da ma na gwamnati. Kar dai ku manta, filin na nan ta jikin katangar Hilltop da ke ta baya. Domin neman ƙarin bayani, sai a tuntuɓi wannan lambar ko kuma wannan lambar. Queen Amina Layout.
Ku zo mu je Site and Lifestyle.